نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Al-Shaykh Al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullah. Wanda wannan shine darasin mu na 114 a cikin karatun wannan littafi. Idan ba ku manta ba, muna nan dai cikin babin da malai mata ke da babu dukhuli Makkata wa ghairi. Za mu tashi kan hadithin Umar bin Al-Khattab, wanda malai ke cewa: عن عمر رضي الله عنه أنه جاء إلى الحجر الأسود فقبله وقال: إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. Malai ce عن عمر رضي الله عنه, an karɓo daga Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu ja'a, cewa Umar ya zo, annahu ja'a, cewa Umar ya zo, ila alhajar aswadi, zuwa wajen wannan dutse al-aswad wanda yake baki, faqabbalahu, Umar sai ya sumbace shi, shine faqabbalahu, ya sumbace shi. Wa qala, Umar sai ya ce: inni la'alamu annaka hajarun, lalle ni na san cewa kai dutse ne, la tadurru wala tanfa, ba ka iya cutar da mutum da komai, wala tanfa, kuma ba za ka iya unhwanar mutum ba, ko ba za ka unhwanar da bayi da komai ba. Ya ce: walaula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, in ba dan da ni na ga Annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, yuqabbiluka, Annabi yana sumbatar ka, ma qabbaltuka, ya ce to da ban sumbace ka ba. Wannan hadisi al-Imam Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin Kitabul Hajj, babu ma dhukira fil hajar al-aswad, da kuma babu ramli fil hajj wal umra, da babu taqbil al-hajar. Kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabul Hajj, babu istihbab taqbil al-hajar al-aswad fi at-tawaf, kamar yadda malamai suka sa wannan babi ne. Umar radiyallahu anhu, tarjamar shi ta gabata a gare mu, amma wannan hadithin abin da yake karantarwa, yana karantar da mu ne hukuncin mutum ya sumbaci alhajarul aswad, ya sumbaci wannan bakin dutsen. Alhajarul aswad ana kiran shi alhajarul aswadu kamar yadda kuka sunan shi ya zo a nan cikin wannan hadithi. Wannan dutse din asulin shi daga aljanna yake, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadithin da al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawrat ibn Musa at-Tirmidhi rahimahullah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa nazala al-hajar al-aswad min al-janna. Al-hajar al-aswad ya sauko daga gidan aljanna, wa huwa ashaddu bayadan min al-laban. Hasken shi da kwarin shi ya yi tsanani sama da madara. Wannan hajar al-aswad ɗin da kake gani ko a gidan talabijin ko a hoto ko kuma a ɗakin Ka'aba idan ka zo aikin hajji ko umara, Allah ya ce lokacin da aka sauko da shi daga aljanna, ashaddu bayadan min al-laban, ya yi madara tsananin haske. Allah ya ce fasawwadatu khataya bani Adam. Zunubai da kurakurai da 'yan adam ke aikatawa su ne suka bakantar da wannan dutsen har ya zan baki. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana wannan ya nuna mai zunubi yana tasiri hatta akan duwatsu. Zunubi yana tasiri hatta akan wurin da mutane ke rayuwa. To yaya za ka yi tsammani idan ya zamanto zunubin ɗan adam ya sanya hajarul aswad ya zan baki kamar yadda Annabi ya gai a wannan hadisi? To ya za ka yi tsammani ga shi ɗan adam ɗin da kanshi? Ya zunubi zai zamantowa ga ɗan adam? Yaya tasirin shi zai kasancewa ga ɗan adam? Saboda haka sabon Allah, zunubi yana ɗaya daga cikin ababen da suke buɗe ƙohohin bala'i da musiba akan ɗan adam da rayuwar shi. Duk mai sabon Allah sai ka samu wannan sabon yana da tasirin da yake cikin rayuwarka. Allah madaukakin sarki ya gani cewa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da kuka ya same ku na musiba, bala'i, matsala, tashin hankali, Allah madaukakin sarki ce to abin da hannayenku suka aikata shine ganar da haka. Wa ya'fu an kathirin, Allah ma yana afuwa kan ababe da dama. Ku yi zunubi ɗaya, ku yi biyu, ku uku, amma sai Allah yana afuwa. To idan zunubin yayi zunubi, to sai Allah ya kifar da musiba akan mutane. Saboda me? Saboda mutane su wa'aztu, su dawo, su koma zuwa ga Allah. Ya ishe ka misalin tasiri mummuna na zunubi. Ɗauki misali cin haramu, irin mummunan tasirin da yake a cikin rayuwar mutum. Duk maciyi haram yana cikin bala'i. Haram ko da kwandala ce, ko da ƴan ƙilu ce, ko da ƴan faran dala guda, kada ka yarda ta shiga cikin rayuwarka ta haram. Saboda idan ta shiga cikin rayuwarka za ta jawo ma bala'i da musiba bayan tashin hankali wanda za ta saka na kabari da kuma lahira. A yau za a ga yadda mutane suka ɗauki cin haram. Da dama daga cikin mutane ba su mai da haramun komai ba. Wani ma zai ce su haram ma tsoronsu take. Wani ma zai ce haram da kanta suke nema a guje, amma ita ma ta gagara. Wannan bai san hatsarin haramun ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dabino yake tahiya, ɗan dabino Annabi yake tahiya, ya haɗu da shi saman hanya, ya ɗauka, ya ce in ba dan da ina tsoron ya zamanto dabino ne na zakka ko dabino ne na sadaka, Allah ya ce da na ci shi. Ɗan dabino da zakka cinta ko sadaka cinta yake haramu akan Annabi, Annabi yake ci ne. Duba misalin Abubakar radiyallahu anhu, bawa ke gare shi wanda yake zuwa ya aiki ya kawo abinci. Wata rana ya kama Abubakar abinci, Abubakar ya ci. Ɗabi'ar Abubakar kullum idan ya kama abinci sai ya tambaye shi, daga ina ka samo wannan? Rannan da ya kawo, Abubakar bai tambaya ba sai ya ci. Sai ce amma Abubakar, kullum idan na kawo abinci za ka tambaye ni ina na samu, yau baka tambaye ni ba. Ya ce a to saboda haka kullum idan na tambaye ka hanyar da kake gayi hanya ce ta halal, shi yasa ya ban tambaye ka ba. Ya ce ma Abubakar, a yau wannan abincin dalilin da yasa na samo shi, Tun a lokacin jahiliya na taɓa yi wani bokanci, bai biya ni ba sai a yau. To shine abin da na samu ɗin nan na sakamakon kuɗin bokancin, shine na kama wannan abincin da shi. Abubakar sai ya sanya ɗan yatsan shi a cikin makoshi dai, ya zura ɗan yatsan sai da ya amayo duk abin da ya ci na abincin nan, saboda baya son haram ta zauna a cikin jiki ne, ballantana ta gina jikin, ballantana a ce abin da kake ci da abin da kake sha da abin da kake shiga na mota ko abin da kake kwanta a kai na shinhida ko gidan da kake rayuwa ciki, a ce gaba ɗaya ka gina su ne cikin haram. Akwai wanda kuɗin da ya tara wanda ya kai kuɗin aure da su haramun ne, da haram yake ciyar da matar shi, da haramun suke ci, suke sha, suke tuha, akan haramun suke kwantawa. Maniyin da ma ya hito nashi ya shiga ma'aikar matar, bayan haram ta gina jikin ne ya hurzo wannan maniyin, maniyin ma da haram ya ginu, kuma da wannan maniyin na haramu aka gina halittar 'ya'ya nai. Ta ya kake tsammani 'ya'yanka su yi albarka? Kana cin riba. Akwai wanda zai ɗauko riba, ya ci bashin riba na banki ko abin da ya kama da haka, ya je ya biya kuɗin aure. Tushen ginin gidanka da haram aka gina shi. Duk abin da ya biyo baya na aurenka da 'ya'yanka da za ka yi wa duk cikin wannan kuɗin haram ne. Ya rayuwarka za ta yi albarka? Shi yasa so da dama za a ga mutum ya samu 'ya'ya fitinannu, tambaɗaɗɗu, maragaita, sai ya rasa shi wai me yayi da ya samu irin wayannan 'ya'yan. Ka binciki kanka. Kuɗin auren da ka auri uwarsu wani iri ne? Abincin da ka ciyar da su wani iri ne? Tuwon da kake musu wani iri ne? Na daga cikin matsalolin haramu, in kana cin haram ko addu'a kai Allah ba zai karɓa ba. Kaga idan kana cin haram, kana cin hanci, cin hanci da rashawa, cin riba, kana algushu, ɗan kasuwa kana danwara, kana yaudara, baka ɗauki wannan komai ba, kana nan kana tsokano ma kanka musiba ne da bala'i. Kuma idan bala'in ya sauko ya lulluɓe ka, in ka ɗaga hannu kai addu'a kuma sai Allah ya ki karɓa. To ga yamiya za ka yi? Wani mutum yana cikin balaguro, ya wahala, ya galabaita, ya ɗaga hannaye biyu sama, Allah kaɗai yake roƙo, tsantsar tauhidi ba shirka, yana cewa ya Rab, ya Allah, ya Allah. Yana cikin balaguro. Wanda yake cikin balaguro ana karɓar addu'ar shi, kuma Allah yake kira, ya Rab, ya Rab, ya Allah. Manzo Allah ya ce amma wa mat'amuhu haramun, abin da yake ci haram ne, wa mashrabuhu haram, abin da yake sha haram ne, wa malbasuhu haram, tuhon shi na haram ne, wa ghuzziya bil haram, a gidansu ma cikin haram ya taso. Manzo Allah ya ce fa anna yustajaba lahu, ta kaka Allah zai karɓa mu? To wannan kaɗan kenan daga cikin musibar haramu. To manzo Allah ya gani cewa alhajarul aswad yayi baki kirin ko yayi kalan nan ta baki ne saboda sanadiyar sabo da zunubin da mutane ke aikatawa. Amma lokacin da aka sauko da shi daga gidan aljanna, hori yake fes, ashaddu min al-laban, horin shi ya yi tsanani sama da horin madara. Ka san ko madara tana cikin ababen da suka yi komai hori, kuma horin ma tatacce ne mai birgewa. To wannan hadisi din yana karantar da mu cewa sumbatar alhajarul aswad ibada ne. Mutum ya sumbaci alhajarul aswad, wannan ibada ce, shari'a ta yi hukunci da wannan. Ba wai kamanta kai ba ne da masu bautar duwatsu ko bautar gumaku ko mushrikai, kamar yadda aka samu waɗansu daga cikin jahilai suka ce ai sumbatar hajarul aswad kawai wani nau'i ne na wasaniya, wani nau'i ne na bautar gumaka. Wannan jahilci ne, rashin hankali ne da rashin sanin shari'a. Kamar yadda malamai suka ce wannan hadisi ƙa'ida ce wanda yake karantar da mu al-ittiba' duna tahkim al-aqli wa zawq. Kawai ka bi shari'a, kada ka mai da hankalinka ya zamanto shine mai hukunci, kamar yadda yake mazhabin Mu'tazilawa. Mutum ya ɗauki cewa hankalin shi shine mai hukunci, ba wai Qur'ani da sunna ba. Abinda hankalin shi ya tabbatar zai tabbatar, abinda hankalin shi ya inkari zai inkari. To ana tabbatar da hukunci ne ta hanyar shari'a, ta hanyar wahayi, kamar yadda Ba a tabbatar da shari'a ta hanyar tsantsar hankali kadai, kuma ba a tabbatar da shari'a da ɗanɗanonka da kake shi. Yanzu akwai wanda zai tabbatar da shari'a amma da ɗanɗanon shi, ya ce abin da zuciya ta yi take hararo mai abu kaza baya da kyau. Shi yasa ma idan mutum zindiƙancin shi ya yi zurhi, sai ce shi bai aiki da Qur'ani da sunna don waɗannan na yaku bayu ne. To ta ina kake karɓo doka? Sai ce kai tsaye daga Allah yake karɓowa. Shi ne sai ga mutum ya zauna ya ce zuciyar shi ta ba shi labari daga Allah cewa abu kaza baya da kyau. Ko mutum ya ce ya kai mataki wanda ibada ta wani daga gare shi, sai ya ce wai Allah ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Allah sai yaqini ya zo ma. Idan yaqini ya zo ma a wajen sufaye shine to sai ka bar sallah da azumi, baka aiki da Qur'ani, baka aiki da sunna. Alhali yaqinin nan a wannan aya shine mutuwa. Yaqini a nan shine mutuwa, ba wai shari'a ta wani daga mutum ba. Sannan wannan hadisi din yana karantar da mu cewa Umar bin Al-Khattab mutum ne mai zurfin ilimi da fahimta. Kaga a nan Umar lokacin da ya sumbaci Al-Hajarul Aswad sai ya ce inni la a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa' walaula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Dutsi ne Umar yake ma magana? Ha? Da dutsen yake ko da jama'ar da ke kewaye da shi su ji saƙon cewa Alhajarul Aswad wa kada ku ga ana sumbatar shi ku yi tsammanin cewa shi da zatin shi yana cutarwa ko yana unhwanarwa, yakan ba da lahiya ko ya kawo talauci ko ya ɗauke talauci. Kada ku yi tsammanin haka. A'a, kadai ana sumbatar Hajarul Aswad ne saboda shari'a ce ta shar'antar da wannan, amma ba dan wai me ba dan Alhajarul Aswad yana cutarwa ba ko kuma yana amfani. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya cikin Alqur'ani, Allah yana gaya mai a cikin Alqur'ani, qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ka gaya musu cewa cutarwa ba ni mallakar cutarwa a gare ku, kamar yadda Annabi baya mallakar unhwanarwa ga mutane, kamar yadda Annabi baya shiryar da wanda ya so. Allah shine yake shiryar da wanda ya so. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To idan ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda so daɗi ne na Allah, afdalul khalq, mafificin halittu, sayyidul awwalina wal akhirin, jagoran na farko da kuma na ƙarshe, ya ce ana sayyidu waladi Adama wala fakhara, ni ne jagoran 'ya'yan Annabi Adama gaba ɗayansu, wala fakhar, kuma ba tinƙaho ba ne da bugun ƙirji. Imamul mursalina, jagoran manzanni a cikin Isra'i, saboda daraja da Allah ya darajantar da manzo Allah da ita, sai da ya saukar da annaba gaba ɗaya, Annabi ya musu limanci dan ya ƙara tabbatuwa cewa shine sayyidul mursalina. Amma Annabi bai iya talautar da kai ko ya baka arziki. Amma saboda lalacewar hankalin ɗan adam, sai ka samu mutum yana kalmar shahada, amma zai zo ya kwaɗi ya tursuna huskar shi gaban kabari, yana cewa shehu, yana cewa shehu, ga mu mun zo gare ka, muna cikin talauci, muna cikin fatara, ko ba mu da lahiya, muna da buƙata, muna da bukatu, mun malalar da al'amuranmu gaba ɗaya zuwa gare ka. Abinda Annabi ma ba zai iya yi ma ba. Duk wanda yake irin wannan mushriki ne irin Fir'auna da Hamana. Ba a roƙon kowa sai Allah. Shi yasa Umar bin Al-Khattab dan ya tabbatar da wannan aqidar yake cewa innaka la tadurru wa la tanfa, baka iya unhwanarwa, baka iya cutarwa. Ka dubi ababen da ake yi a wajen kaburburan malamai da shehunnai na shirka da bid'a, dawafin kaburburra, roƙon kaburburra, yi musu yanka, zama a wajensu, nuhatar su da addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malami zai mutu, sai a tattara kuɗi miliyan 1, miliyan 10, 20, 40, 70, har 100, Dan kawai a gina kabarin shi. Wannan kabarin da aka gina ba wai an gina shi ba ne don kyautata ma wai shehi kadai, a'a, da dala ƙarƙashin kadago akwai lauje cikin naɗin. Ma'ana wani shago ne aka buɗe nan wanda mutane za su rinka nufatar wannan kabarin, suna ziyarar shi, suna zuba kuɗi, suna shirka, suna kahirci, suna biɗa, suna lalata addininsu. Su kuma wanda ke kula da kabarin kuma suna kwasar arziki. Sun lalata musu addini, sun kahirtar da su, kuma sun karɓi duniyarsu. Shi yasa duk wani bijimin shehi a yau idan ya mutu, abin da 'ya'yan shi da muridan shi da mabiyan shi suke mai kenan. Lokacin shi yana da rai yana tatsar ku, kullum kuna kai mai hadaya. Idan kuma ya mutu kuma gawar shi wata masana'anta ce kuma. Ma'ana shi ya ci abin da ya ci kayan ya mutu, ya tara dukiyar, ya gina gidaje, ya hau manya-manyan motoci, yana rayuwa cikin daula ta duniya, yana lalata aƙidar mutane da addininsu, yana sa su shirka, yana sa su biɗa. In ya mutu, 'ya'yan shi da muridai da mabiya kuma sai su mai da kabarin kuma wani shagon neman kuɗi. Ba za ka yi mamaki ba, saboda gina kabarin shehi za a tara kuɗaɗen miliyoyi don a zuba cikin ƙasa, amma a wannan garin da ake gina wannan kabarin wani talaka na nan bai da buhun shinkafa, ba za a iya taimaka mai ba, saboda wannan an sai an taimaka mai shi ne abin ya sha su kuma kuɗi ne suke nema. Shi yasa duk lokacin da kuka yi to kuka ce za ku yaƙi wannan bid'ar da shirka, sai su ce me? Sai su ce ku makiya waliyai ne. Sai su ce ba ku son waliyai, ba ku son jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda sun san idan aka daina wannan bid'a, to wannan kuɗaɗen da suke samu, in aka daina wannan shirka din, wannan kuɗaɗen ba za su same su ba. Wanda wannan hadisi har yanzu yana daga cikin ababen da yake karantarwa girmamar da tauhidi, girman tauhidi a cikin zukatan masu imani, wanda na farkon su shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda wannan hadisin yana nuna cewa fifitar da ababe yana tabbatuwa ne a shari'a. Yanzu kaga Alhajarul Aswad dutsi ne, amma Allah ya yi mai daraja a shari'ar musulunci ta an shar'anta ka sumbace shi. To kusan cewa falala ba wai wani ba ne, duk abin da ya shafi falala ko daraja ba wani ne zai cewa abu kaza yana da falala ko yana da daraja. A shari'a ce ke cewa abu kaza yana da daraja ko yana da falala ta hanyar Qur'ani ko kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan wani ya zo ya zauna yana maka bayanin falalar malam wani, sai ka tambaye shi ina ka samu wannan falalar? Qur'ani ne ya kawo ta? Hadisai suka kawo ta? Idan ya zo yana ce ma shehu kaza dan aljanna ne kuma duk mabiya ne zai ɗibe su ya saka su aljanna, kaga wannan falala ce, daraja ce. To a ina ka samu ta? Qur'ani ko a sunna? Sai yayi bayani. To shi yasa ga mu ahlus sunna ba mu yarda ba wani ya kirkiro wata addu'a ko wani zikiri sai ya sa mai falala ko wani salati. Ka ce idan aka yi ma, idan ka tsara larabcinka ka ce duk wanda ya yi wannan salati zai samu falala kaza, to sai a ce sai ka aya ko hadisi. Saboda me? Wannan matsayin cewa abu kaza yana da falala haƙƙi ne na Allah da manzon shi. To kai kuma asuwa ka ɗibo ma zikirinka, ka ɗibo ma salatinka, ka ɗibo ma aikinka lada da falala. Da haka ba a karɓa. Falala, daraja suna tabbata ne da hukunci na shari'a. Sannan kuma wannan hadisin malamai suka ce yana nuna irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kishin tauhidi, kuma duk wata kafa da za ta iya kai mutane zuwa ga shirka suna toshe ta. Wanda wannan tarbiyyar asali sun samo ta ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba, Annabi yana cikin magagin ɗaukar rai yake cewa la'natullahi ala al-yahudi wan nasara, Allah ya tsine mai yahud da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riki kaburburnan annabawansu da salihansu sun maida su wuraren ibada. Yuhadhdhiru ma sana'u kenan, yana tsoratar da mutane daga abin da suka aikata. Saboda me? Dan kada wannan al'ummar su yi irin abin da yahud da nasara suka yi. Shi za ka isko sahabbai suna da kishin addini. Umar bin al-Khattab a sallar asuba, Abu Lu'lu'at al-Majusi ko Abu Lu'lu' al-Majusi ya ainihin biyo Umar ya basge cikin shi. Umar yana cikin wannan halin Sai ga wani matashi ya shigo, ya zo ya duba Umar, sai ga yana shan tuhon shi, yana shan wando, yana shan izari. Ya ce mishi: "Irfa izaraka, irfa izaraka, fa innahu atqa li qalbika wa azka li thawbika." Dan shi yahi tsalkin zuciya gare ka, kuma ya tsarce ma tuhonka. Kaga wannan yana cikin halin ɗaukar rai, amma ya ga munkar bai shiru ba. Kai kuma da ƙarhinka kana ji kana gani ana shirka, sai ka ja baki ka shiru. Za ka yi mamaki irin mutum wanda da sunan malanta kake rayuwa cikin al'umma, amma ana shirka, ana cin mutuncin musulunci, ana musguna ma addinin manzo Allah, ana karɓe haƙƙin Allah, ana ba waɗansu kaskantattun mutane, amma mutum ya ja baki ya shiru. Amma kana taɓa shehin shi zai yi ƙara. Yanzu da za ka zo kai muhadara, kai kace-kace da Tijjani, to idan ba ya anniya ba, kahin asuba ta kai an maida ma martani. Amma da za ka ci mutuncin Allah saboda Tijjani, to za a ce to wannan dai za a ce ba mazhabin mu ɗaya ba, ya yi kuskure, bakin raddin kenan da za a yi ba. Amma duk wani ɗaukar zahi da tada jijiyoyin wuya, wallahi sai an taɓa shehunan su ne, ko kuma ka taɓa maslahar su. Amma idan ka taɓa Allah, ba mai magana sai Ahlus sunna. Idan ka taɓa shari'ar musulunci, babu mai magana sai ainihin Ahlus sunnati wal jama'a. Da haka wannan hadisi da Umar yake wannan bayanin, wanda da ya sumbaci Alhajarul Aswad yake cewa lalle kai dutsi ne, baka cutarwa, baka unhwanarwa, in ba dan da na ga annabi yayi wannan ba, ma'ana ya sumbace ka, da ba zan yi ba. Malamai suka ce to wannan yana karantar da mu cewa sumbatar katangin ne ko kuma karahuna ko kaburburra ko kuma wani abin da ya kama da wannan na malamai da waliyai da shehinnai da makamantansu, wannan abu ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, saboda shari'a ba ta ba da izini ba akan wannan. Shi yasa Ibn al-Mulaqqin yake cewa: wa amma taqbilul ahjari wal qubur, amma kaga sumbatar al ahjar duwatsu, wal qubur da kuma kaburburra, wal judran da katangin ne, was sutur da kuma labule da ake sawa ko a wajen kabarin malam wane ko kuma a wuri kaza, wa aidin zalama da kuma kama hannun azzalumai ana lasa ana sumbata, wal fasaqa da fasikai, wastilamu zalika jami'an fala yajuz, wannan bai halatta ba. Yanzu aka zo ka ga malami, ko in ce wanda ake kira malami, wai karama ce, ya zauna cikin kujera ya baje, ya miƙo hannaye ana tsotsawa, ana lasa, ana kaza. In yayi arwalla, ruwan arwallan da yayi sai ga mutane sun kwashe suna sha. In yayi kaki sai ga an sarɓe ana shahawa. Sai kai ciwon ciki a banza, kai rashin lahiya a banza, ka lalata manhajinka da aƙidar ka kyaukyawa. Saboda annabi shine ake tabarruki da zati ne, sallallahu alaihi wasallam. Amma ko Abubakar Siddiq ba radda ya taba tohi ko ya kaki sahabbai suka kwashe suka shawa ko tabi'ai, ba taɓa samun wannan ba. Annabi kada yake ma wannan, sallallahu alaihi wasallam. Amma yau ka dubi yadda ake wa waɗannan da ake kira shi ne ko waliyai. Ƙasar kabari za a ga mutum ya yi balaguro, ya yi kiluluwa don ya ɗebo ƙasar kabarin malam wane, ya zo gidan shi rinka jiƙawa yana sha ƙasa, ƙasar kabari yana jiƙa yana sha. Ko ya je ya barbaɗa a gonar shi, wai saboda wai za a samu albarka. Mala ya ce walau kanat ahjarul Ka'aba, sumbatar duwatsu ko da na ɗakin Ka'aba ne haramun ne, bai halatta ba. In banda wurare guda biyu da shari'a ta ainihin bayyanar da ana sumbata a ainihin ɗakin Ka'aba. Na farko shine Hajarul Aswad, na biyu din hadisi zai zo muna kai shi. Amma duk inda ba nan ba, wannan abin da kaga mutane suke ayan goro su a cikin talbiji ko ka zo aikin hajji ko umara, za ka ga suna ta shawar ɗakin Ka'aba, wannan kawai biɗa ce, ba wanda ya karantar da su wannan, musulunci bai sa su ba. Malam ya ce au qabr al mushrif, ko kuma kabarin mutumin da yake mai daraja, au judrana hujrati, ko kuma katangin nan ɗakin da ake binne shi a ciki, au suturaha, au suturahuma, ko kuma suturarsu, au sakhrata Baitul Maqdis. Haka kowannen dutsen da ke Baitul Maqdis ba halatta ma ba Malai an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma qala: lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu Makkah, فقال المشركون إنه يقدم عليكم قوم وهانتهم حمى يثرب، فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا الأشواط الثلاثة وأن يمشوا ما بين الركنين، ولم يمنعهم أن يرملوا الأشواط كلها إلا الإبقاء عليهم. Malai an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas. Qala, Abdullahi ibn Abbas yake cewa lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da annabi ya zo, wa ashabuhu, da sahabban shi suka zo ina? Makkata, a garin Makka. Wannan a umratul qadiyya ke. Idan ba ku manta ba, annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da sauran kutubus sunna da kutubus sira, annabi ya hito sallallahu alaihi wasallama za ya yi umara. Suka zo Hudaybiya, mushrikan Makka suka hana su shiga. Aka zauna aka yi sulhu, aka yi yarjejeniya, aka rubuta yarjejeniya da sulhu da ka'ida. Suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, a baɗi za ka iya dawowa ka zo ka yi umra kai da sahabbai. To shine annabi sallallahu alaihi wasallama su da sahabbai suka zo garin Makka. To kahin su iso, mushrikai sun yada wata jita-jita. Suka ce ma jama'a, to akwai waɗansu baƙi da za su zuwa daga Madina, zahin garin Madina da zazzaɓi ne ya raunanar da su. Idan kun gan za ga alamun yunwa gare su, alamun sun wahala, alamun kaza da kaza da kaza. Shi ne yake cewa faƙalar mushrikuna, mushrikai suka ce innahu, yadda sha'anin yake, wai yaqdumu alaikum, waɗansu za su zo a wajen ku, qaumun, waɗansu mutane za su zo muku, wahanatuhum humma yathriba, zahin garin Madina ya raunanar da su. Alwahanu shine ad-da'af. Yathriba garin Madina kenan, wanda wannan shine asalin sunan da na jahiliya. Mun fahimta? Kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani, ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u. Tayyib. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, sai aka maida mata suna da Almadinatun Nabawiyya. Ma'ana sai aka rinka kiranta da Almadina, aka rinka kiranta da Almadina. Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya sanar da shi abin da waɗannan kahiran suka yada na jita-jita, sai annabi ya ce masahabbai, to idan mun shigo Makka ga ka'ida, idan kuka zo za ku yi dawafi, tunda su mushrika akwai inda suka je suka tsatsaya ko suka zazzauna suna kallon annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai daga nesa, su ga yaya al'amarin yake. An zo ɗaukar rahoto. Kun san rahoto tun kayan jarida na zamani su bayyana, ana ɗaukar rahoto dama. Sai dai irin yadda ake ɗaukar rahoto a da da na baya, ɗan adam yana ci gaba, ɗaukar rahoto yana ci gaba ne. Kun ga da a bakin tafki da bakin rijiya wurin ɗaukar ruwa, irin nan ne ake samun labaru. Haka ne ko ba haka ba? To haka waɗannan su sun zo sun zazzauna, sun koma gehe ɗaya, suna jiran su ga waɗannan da aka ce za su shigowa yaya suke ɗin. Sai manzo Allah ya yi masa habbai umarni cewa an yarmulul ashwata thalathata. Yace idan suka zo, daman dawafi zagaye nawa ake? Zagaye bakwai ake. To zagayen uku na farko an yarmulu, sai annabi ya ce su yi arramlu. Me an yarmulu? Arramlu ɗin nan shine su yi sassaka, ba tahiya bace ba gudu ba ne, tsaka tsakiya kenan. An san sassaka ai ko? Waɗansu ce sassarfa ko abin da ya kama da haka. To a zagayen uku na farko, zagaye na ɗaya da zagaye na biyu da zagaye na uku, su yi haka. Wa an yamshu ma bainar rukunaini, idan suka zo tsakanin rukunin nan guda biyu sai su yi tahiya. Ma'ana yana nufin da Alhajarul Aswad da Rukunul Yamani. Ka'aba ai murabba ce ko? Bangare huɗu take haka. To kaddara misali nan ne Hajarul Aswad, misali nan ne ar-Rukunul Yamani. Mun fahimta? To kaddara mushrikan wannan ɓangare suke kalla. Sai aka ce idan suka faro zagaye na farko daga nan suna sassaka, suna sassaka, su kewayo, su kewayo, su kewayo, su kewayo. In suka zo nan zuwa nan, tunda mushrikan da ke nan ba za su gansu ba, to daga nan zuwa nan sai su yi tahiya. Da ya kawo nan sai ya rinka tahiya, ya rinka tahiya, ya rinka tahiya. In ya zo nan Sai ya rinka yin sassaka, sai ya kewayo kuma in ya zo nan sai ya sake yin tahiya. Mun fahimta? Wa an yamshu ma bainar rukunaini kenan, su yi tahiya tsakanin rukuni guda biyu. Sai ya ce wa lam yamna'hum, ba abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa lam yamna'hum, ba abin da ya hana su an yarmul ashwaq kullaha illa al-ibqa alaihim. Ba abin da ya hana sahabbai su rinka sassaka a cikin zagayen guda uku gaba ɗaya, tun daga harkon Alhajar al-Aswad su yi ta sassaka sassaka sai sun kewayo, sun dawo kan Alhajar al-Aswad su ƙara yin sassaka su kewayo. Ba abin da ya hana su yi sassaka gaba ɗai. Sai aka ce in suka zo nan zuwa nan su yi tahiya, illa al-ibqa alaihim, sai dan tausayi da Annabi ya musu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana nan maslaha biyu aka hada. Maslaha ta farko, waɗancan mutanen banzan da suka ce za su zo, waɗansu manyan wata ne, sun yi rauni, sun yi kaza, dan a nuna musu mu da kuzari muka shigo, da ƙarhi muka zo, da haka sai a yi sassaka. To ya aka zo inda ba su gani, saboda tausayi kuma da sassauci ga su sahabbai, sai aka ce to in suka zo daga nan zuwa nan sai su yi tahiya. An haɗa hikima biyu kenan, ga tausaya masa sahabbai, ga hirgitar da waɗancan makiya ne. An fahimci wannan? Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Hajji, babu kaifa kana bad'ur ramli, da kuma Kitabul Magazi, babu umratul qada. Idan aka ce umratul qada ko umratul qadiyya, me ake nufi da ita? Umratul qada, me al qada? Shekarar da suka zo Hudaybiya da ba su yi umra ba, wanda suka koma a bari suka dawo suka yi wata, wanda suka zo yi bari din ne zake ce ma umratul qadiyya, umratul qada. To me yake nufi da alqada ɗin nan? Ana nufin waccan ta bara da ba su yi ba ita ce suke ramko, ko me yake nufi? Saboda dama daga cikin ɗalibai ba su tantance wannan matsala. Kuma a karatun Umda na farko da muka yi sai da ne wannan bayani. Lakinnakum qaumun tansawna.
Suna cika umara su ce wanda suka ɗauko.
Ha?
Suna cika umara su.
Abinda ba na so ka faɗi din shine ka faɗi. Akan ce mata umratul qada'i ko umratul qadiyya. Ai an zauna ne aka yi sulhu, aka hukunta cewa me baɗi su zo su, ba wai ta bara ce suka biya ba. A umarar da aka yi kan yarji bayan yarjejeniya. An fahimci wannan? Wannan shi ne ake nufi da umratul qadiyya ko umratul qada'i, umarar da suka yi bayan hukuncin da aka yanke na yarjejeniya cewa ba za su zo su yi umara. An fahimci wannan? Abu Isa, ka yi shiru, baka gamsu ba. Malamai sun tabbatar da cewa wannan shine abin da ya sa kiranta umratul qadiyya. Mun fahimci wannan? Tayyib. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Hajj, a babin da malamai suka yi mataki da babu istihbabin ramli fi tawafi wal umra wa fi tawafi al-awwal min al-hajj. Abdullahi bin Abbas, tarjama shi da gabata gare mu. Me alkuniyar Abdullahi bin Abbas? Ha? Ibn Abbas. Muka ce akwai sahabbai guda biyu da suka shahara da wannan alkuniya, Abul Abbas. Dawa dawa ne? Shi ma kun manta. Ha? Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Da su da Abdullahi bin Abbas suka yi shahara da wannan kuniya ne, Abul Abbas Sahal ibn Sa'ad da Abul Abbas Abdullahi ibn Abbas. Tayyib. Sai abin da ya shahi wannan su tambihat da Malam Salim yayi, ya ce kalimatu lamma ta farkon hadithin da ta zo cewa lamma qadima Rasulullah, lamma ɗin nan malam ya ce babu ta Bukhari da Muslim. Wajen kuma ba ku da ko? To yayi kyau. Sannan tambihi na biyu, ya ce kalmar Makka wa ashabuhu ɗin nan, Makka ɗin nan da aka sa, babu ta a cikin Bukhari. Sannan abin da akwai a Bukhari da Muslim, a madadin walam yamna'hum, ba abin da ya hana su, su sahabbai. Ha?
To a Bukhari da Muslim abin da akwai walam yamna'ahu an ya'murahu, ba abin da ya hana annabi ya musu umarnin su yi sassaka a zagaye uku din gaba ɗaya illa al-ibqa alaihi. To wannan hadisi yana da cewa abin da yake karantarwa na fiqhu, abu na farko, kwarewar annabi sallallahu alaihi wasallam a babin siyasa. Ko da ke yanzu idan mun ce siyasa sai an yi washin baki, saboda galibi da aka ce siyasa mutane za su ɗauka cewa irin wannan siyasar ta, ko kuma mutane suna ɗaukar siyasa wani abu ne na aibi. Siyasa kalma ce ta ƙwarai, abin da take nuni jagoranci, ya za a jagoranci mutane a ta yadda al'amarinsu. To annabi yana da ƙwarewa kan wannan sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba taɓa jagoran da ya iya jan al'umma kamar annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk lokacin da al'amura suka rikice aka rasa yadda za a yi, idan an zo wajen sai a samu al-makhraj, mahita. Wai wani science politique na wanda kake gani yanzu galibi ake karanta a zamani, science politique na turawa. Bature kahin ya san wani abu mulki, musulunci sai da ya karni 7 yana jagoranci. Waɗannan turawa na 'yan baya da suka zo, wani America, wani mai kayan su san wani mulki, sai da musulunci ya shekara 700 yana jagoranci. Sannan kuma jagoranci tsabtatacce wanda har yanzu baka isa baka samu addini ko kuma al'umma wanda suke da addini mai tsari da siyasa mai tsari kamar ta musulunci. Shi yasa bincike ya tabbatar da akwai ƙasashen kahirai waɗanda a cikin constitution ɗinsu suna tsintar waɗansu dokoki na musulunci suna cusa, duk da ba su haito a ce musulunci. Mun fahimta? Amma Allah wadannan naka ya lalace. Musulmi ya aje Qur'ani da sunnar manzo Allah, an je an samu waɗansu sun zauna sun rubuta mutane kundi wanda shine za a yi mutane hukunci. Kullum muna gaya mu, waye halicci ɗan adam? Allah. Kuma Allah shi ya ɗabi'antar da ɗan adam yadda yake ɗin nan. Shi ya san ɗan adam ciki da waje, zahiri da batini, gabas da ta ko'ina. Sai ya tsara doka, sai ya ce a aikata ta akan ɗan adam. To ba za ka samu wata dokar da za ta dace da ɗan adam sai wannan ba. Duk wanda ba ita ba, wallahi shirme ne. Mun fahimta? Yanzu Alkur'ani duk ƙasar da ka kai shi zai dace ne. Kuma duk al'ummar da za ta rayu daga ran da Ƙur'ani ya sauko har a busa ƙaho, Ƙur'ani na daidai da su. To amma yanzu ƙasar nan daga fara mulkin demokaradiyya zuwa yanzu, constitution nawa kai? Nawa kai? Sai an zo an yi ta, in wani zai ce a wancan na baya bai yi ba, sai a roshe a yi sabo. Shi ma in wani zai ce a kai ma naka shirme ne, sai ya roshe. Wani ma ya zai ce a to kai ma naka da ai bai yi ba. To haka za a yi ta zama cikin hayaniya sai an busa ƙaho, in dai ba mun dawo ma me, mun dawo ma shari'ar Allah ba. Yanzu kaga daidai da kisa, wanda ya kashe a kashe. Ka dubi yadda Allah ya siffantar da wannan abun cikin Qur'ani. Ya ce, "Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Walakum, kuna da, fil qisas, a cikin ramuwa, wannan ya kashe, a kashe shi ma. An-nafsu bin nafs, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhuna bil udhun wal juruha qisas. Wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya kwalkwala ijiya a kwalkwala tashi, wanda ya katsa ƙafa a katsa tashi. Allah ya ce cikin wannan kisasi na wanda ya kashe a kashe, kuna da rayuwa. Ya salam. Kashewa aka ce ai, kuma sai aka ce cikin kisan akwai rayuwa. Amma sai Allah ya ce ya ulil albab, masu hankali, ya ku masu hankali, wannan kuna da rayuwa. Ma'ana shine a lokacin da wane ya kashe wane, sai aka ce jama'a ku zo ku taru a hili kaza, wane ya kashe wane, za a tsayar da haddin Allah kan shi. Kas, sai aka sa takobi aka datse kai ne. Duk wanda annan kowa zai razana. Wanda yake da niyyar ya kashe wancan saboda kuɗi ne, yankaf zai bari. Wanda ya ga ku da shi kuna gasa wajen aure yana son ya kawar da kai, shi ma zai daina. Haka ne ko ba haka ba? To sai a waye gari kowa ya rayu. Mun fahimta? Akwai lokacin da ba za a ma tsayar da ita, don ba duk wanda ya san in ya kashe bai ma gangancin kisa ɗin, sai kowa ya zauna lahiya.
Amma Bature da yake daƙiƙi ne, mai hankalin dabbobi, sai ya ce wai ya za a ce an kashe guda, kuma a ce wanda ya kashe a kashe, kuma sai a hasarar biyu? Ka ji sakare, ko an yi hasarar biyu. Shi bai san ya akwai wannan dokar ba za a samu hasarar ko ɗayan ba, kuma in ma an samu hasarar ɗaya, dubanni za su rayu. To amma ka dubi tasu dokar da suka ce ya kashe kada a kashe, sai za ka ji kiri-kiri mutum zai ce ma wallahi zan yi kwasanka, saboda ya san mujarradin kasan. Kuma kasan ma in ya zo za a ciyar da shi, kashi mutum ya yi ɓanna ya kashe ɗan adam, kuma ya zo a zauna ana kiyon shi, kahin ya to ya zama ƙato, ma'ana ya ƙara samun damar kisa. Kuma a cikin kwasan ma 'yan haƙƙin bil'adama su kuma 'yan droit de l'homme, droit de kaza, droit de wannan tsiya, suna leƙuwa suna ganin a cikin kasan ma me ake mai, wai yana da haƙƙi. Shi yasa sai duk duniyar ta rikice, sai Allah ya bar mu haka. Kuma ba za mu ta cikin wahala ba, wallahi al'azim, sai da muka dawo ma shari'ar Allah. Babu yadda za a yi Allah ya halicci ɗan adam, ya yi duniyar shi, ya tsara ta, ya kawo ɗan adam, ya ce a yi hukunci da Ƙur'ani, ka ce a Ƙur'ani bai dace ba. A matsayin ka nawa? Kai kai duniyar, kai ka gina ƙasar, kai ka halicci ɗan adam, kai adda rayuwar mutane, kai ka san ɗan adam, Allah ya san abu ne. Amma ya ce ga dokar da yake so. Allah ya ce kuma wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku lalata ƙasa bayan Allah ya gyara ta da saukar da shari'a. Duk wanda yake hukunci da abin da ba Qur'ani ba, wallahi banna yake a doron ƙasa. Saboda haka shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da ita shari'a ce lahiyayya. Shi yasa wani daga cikin kahirai da ya kalli tahiyar duniya ya ga ta rikice, ya ce wallahi duk hayaniyan nan da ake ciki ko, ya ce da wannan balaraben annabin da musulmai suke ce ma Muhammadu, ya ce da yana raye, ya ce yana kishingide yana shan shayi zai gyara matsalar duniyar nan. Ha? Ya ce yana kishingide yana shan shayi zai gyara matsalar duniyar. Ka dubi irin wahalhalu da tashin hankalin da aka shiga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ba da sai ga an zauna lahiya. Ka dubi lokacin su Umar bin Al-Khattab, yadda mutane suka rayu cikin aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Ka dubi lokacin Muawiya da ya yi mulki, wanda shine afdalu mulukil musulmi, ba taba samun ƙwararre a wajen mulki kamar Muawiya ba. Ma'ana in ka cire mai mulkin annabta, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam mulkin shi na annabta ne, sannan ga mulki na mai na khilafa na sahabbai, to cire wannan, daga lokacin da Muawiya ya mulki har yanzu ba samu irin shi ba, saboda suna aiki ne da shari'ar Allah. Abubakar radiyallahu an, radda ya hau karagar mulki ko khalifanci, huɗubar da ya yi gajera ce, za a karanta ta a minti 1 ko 2. Daga ciki ya ce, ya ayyuhan nas, daga ciki yake cewa ya ku mutane, mai rauni daga cikinku shine mai ƙarhi a wajena a lokacin da aka zalunce shi. Mai ƙarhi da wadata shine mai rauni a wajena idan ya yi zalunci. Ƙa'idar musulunci kenan. Amma yanzu ka duba, mutum ne zai saci kuɗin ƙasa ya ƙoshi, ya shiga dankara dankaran motoci, ɗan shi ya ɗauko mota da kuɗin ƙasarku ya zo ya darkake ɗanka, a kama shi sati 1 ko 2 kuma sai a sako shi. Da yadda ka iya, haka za ka tsura mai ido. Da kuɗin ƙasar aka yi sata, motar da yake ciki ta sata ce, kuma ya zo ya darkake ɗanka. Kai baka tsira ba, kuɗinka ba su tsira ba, dukiyar ƙasa ba ta tsira ba, 'ya'yan ka rayu ɗin ma yanzu ya zama matsala. Saboda me? Saboda kai matsiyaci ne, talaka ne, ba komai ba ne kai. To da dokar musulunci ake ko? To uban da ya fara sata shi za a fara shaƙowa tukuna. Sai a tsayar da dokar Allah. Da kaga ɗan dole shiga taitayi ne. Nawa aka sa yanzu nan garin ba taɓa kashe mutum saboda carte mémoire ba? Carte mémoire aka kashe mutum saboda carte mémoire. Mafi tsada a duniya, Alhaji, nawa take? Ko bayana? Mafi tsada, akwai carte mémoire ɗin shekara 50 ne a duniya? Babu. Amma aka hudda rai saboda wanda ya yi wannan kisan, da ya san za a sa takobi a datsa kan shi, wallahi in ma ya yi wani ba zai yi ba. Magana nan kullum ƙara kisar ake. Shi yasa sun ka ɗauka a Saudiya, wanda suke shari'ar musulunci, kahin ka ji an ce wani ya kashe wani sai ka manta. Hatta kisar kai, mutum ya kashe kanshi a ƙasashen musulmai yana da ƙaramci saboda ƙasashen Turawa. Bature da ya ji duniyar ta matse mai, ya rasa yadda zai yi, kawai sai ya rataye kanshi. Shi kuma musulmi ya san in ya rataye kanshi bala'in da zai shiga yayi wanda ake ciki.
Amma mutane, yaushe za a ce kuna musulmai tun daga iyaye da kakanni, kullum ana masallaci, kullum ana sallah, kullum ana azumi, amma a ɗabbaka Ƙur'ani ya zan shari'a ya gagara? Sai yaushe kenan? Kuma wani lokaci za ga wani mutum yana bayan kana haɗa da Ƙur'ani, in da rikice sai ce ya mai saukan Ƙur'ani, shi Ƙur'anin sai in wane ka. Yanzu ya kai da ka ce shari'a, wani ma sai hankalin shi ya tashi. Duk wanda kuka ga bai son shari'a, wallahi ba mutumin ƙwarai ba ne. Tunda yanzu wai in an yanke hannun barawo, in aka ce a yanke hannun barawo, in ba barawo kake, mi ta shayi ka? Yanzu ana zaune nan sai aka ce Allah ya tsine ma barawo, hankalinka ba zai tashi ba barawo kake ba. Amma da gami za ce to dan mi shi barawo kullum sai an tsine, to akwai alamar tambaya. In ba barawo yake, uban shi barawo ne. Akwai alamar tambaya. Da haka dokar Allah kawai a ɗabbaka ta, kowa ya huta, kuma kowa da za a zauna lafiya wallahi. In ka ɗauka littafan da malamai suka rubuta kan abin da ya shafi siyasa, ɗauki at-turuqul hukumiyya na Ibn al-Qayyim, ɗauki as-siyasa shar'iyya na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, ɗauki misalin adabu dini wa duniya na Al-Mawardi, zaka sha mamaki irin yadda za ga tsarin gwamnatin musulunci da adalci da hukuma, yadda ake tahiyar da ita, yadda ake siyasar al'umma. Yanzu kaga hatta patantin nan da ake amsa ga mutane ko ba tsarin musulunci ba ne. Masu kuɗin nan, maimakon a zo ana bashi patanti jikka 2 ko jikka a sati, ko kuma ana amsar impôt gare jikka 25 a wata ko a shekara ko abin da ya kama da haka, zakka ce za a amsa gare shi. Hukuma sai za mu yi zakka. Mun fahimta? Ya karɓo zakkar wannan, karɓo zakkar wannan, sai a saka baitul mali, sai a sarrafa ta yadda ya dace, talakawa sai a ba su. Wannan shi ne ka'idar musulmi, sai a huta. To amma sai aka aje dokar Allah a gehe, sai wani ya kirkiro patanti. Shi kuma mai karɓan ta ma annabi ya ce bai shiga aljanna. Dan aikin ta ma annabi ya ce bai shiga aljanna. Ba a san wannan ba ne? To, dole mu wahala tunda mun ki bi dokar Allah. A gurguje, a kitabul hajji muke, mun fara da bayani kan abin da ba aikin hajji nan ba. Ma'ana wannan sassakar da ake yi, malamai sun tabbatar da cewa tawaful qudum shine ake ma wannan sassaka na farko kenan, tawaful qudum ko kuma tawafi na umra. Mun fahimta? Amma abin da ya shafi tawaful wada, tawaful ifada, waɗannan duk ba a yi musu sassaka. Sannan malamai sun tambayi junansu, wannan sassakar da aka ce mutum yi, shin bayan tunda annabi ga dalilin da yasa suka yi su, ga dalilin da yasa ce sahabbai su, to tunda wannan illar ta gushe, shikenan za a daina ta, ko kuwa mu za mu yi saboda koyi da magabata? Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu wata yake cewa, me ya shahi mutane da sassaka? Daga baya kuma da ƙarshe sai ce amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, da haka mutane za su yi ta. Mun fahimci wannan? Da haka za ka yi ta yau saboda me? Annabi ya yi, sahabbai sun, ya zamanto me? Ya zamanto sunna ga ainihin al'umma. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas, al-Imam Abu Dawud ya rawaito daga gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi sassaka ba a cikin bakwai tawafi, ma'ana bakwai ɗin nan da yayi a cikin tawaful ifada, cikin tawaf na ainihin al-ifada. Lokaci ya kure, akwai sauran matsalolin da suke da alaka da wannan hadisi din. Idan muka zo darasi mai zuwa, za mu sake karanta wannan hadisi din, sai mu gayi sauran fa'idodin da suka rage, insha Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.